Malam, akwai wata tambaya ita ma daga jihar Sokoto ne, da a ƙarƙashin wannan shiri da ya gabata ne aka turo min duk waɗannan saƙonni ne wanda ya kyautatu mu amsa su.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am. Na'am.
Kuma gaskiya wannan magana da za mu yi a yanzu, gaskiya na tabbatar za ta ɗauki hankalin mutane.
Na'am.
La'akari da ba sai na ambaci sunansa ba, malami ne yana da ilimi kuma aikacin gwamnati ne.
Na'am.
Sai ce to malam fa ku tsaya ku lura. Ya ce daga cikin makircin su wasu mata, musamman ga wanda ke da mace daga sama da ɗaya.
Na'am. Na'am.
To za ka ga wata idan ta samu rashin fahimta da addini da tarbiyya, to sai ka ga duk ranar da ɗaya ke da girki sai ta je akwai makirce-makirce da ake yi na hanyoyi na tsibbace-tsibbace da zan bibiyan
Na'am. Na'am. Abin nan, na'am, na'am.
malamai haka. To wayannan abubuwa ɗin nan sai zama duk ranar da ya bar girkin ta zuwa ga girkin ɗaya ba zai iya mu'amala a wancan ɗaki ba, sai dai in har ya dawo ɗakin ita wannan.
Na'am. Na'am.
So ko da ya can, ni da kaina gaskiya ina da wannan bayani, akwai wanda ya kira ni ya ce ah kaza kaza, duk ranar da zai je can ko shi ya zama ba zai iya mu'amalar ba, ko kuma ita ce ba za ta iya mu'amalar ba.
Na'am. Na'am.
Ya ce a shi fa kafin yau matarsa ya san ta jaruma ce mai kazar-kazar, tana da ƙwazo wurin sha'awa zuwa ga mijinta, amma yanzu kwata-kwata ita ce wai ba za ta iya mu'amala ba.
Ƙwazo. Mm.
To sai ce to gaskiya in dai tsakankanin matarsa su ne suke wannan kai komo, ya ce to gaskiya zai yi musu Allah ya isa, dan da shi da kansa yake gaya mun wannan, wai yake gaya, ya ce to wannan akwai wannan matsalan malam, ba sabo matsala ba ce, duka tsaffin mata magidanta za su ce maka eh gaskiya haka yana faru.
Subhanallah. Mm. Mm. Mm.
Amma a tunanin mu yanzu maybe ta hanyar karatu da ake yi da wayar da kai da ake na mata, watakila za a ce irin wannan abu ya kamata a ce kamar ma babu shi, sai dai iya ruwa da kai ta kyakkyawan mu'amala da nuna ƙwarewa da kwalliya da dafa abubuwan daɗi.
Samu sauƙi. Mm.
Ta haka ne zaki samu rinjaye akan ƴan uwarki, ba wai ta hanyar sai kin je wurin wani boka ko wani ya ce maki yi kaza yi kaza ba da sauransu.
Mm. Mm.
Malam, akwai wannan matsala, na san zaka yi bayani game da abin da ya shafi haka ɗin. To kuma a nan ɗin akwai wani abu da su kuma magidanta, Allah ya sa ba za ka manta ba, tambayan biyu ne.
Na'am. Na'am.
Yadda shi ma namiji zai sai ya lura idan ya zo ɗakin wannan, mata suna da wani makirci na biyu a nan kuma.
Mm.
Wata in ta fahimci kamar yadda ka yi bayani lissafin ka kai mai gida yana kanta ne, za ta yi ƙoƙari duk sai ta kwashe komi daga mijin.
Mm. Mm.
Mu'amalar da za a yi da shi in a dare ne, in a safe, in rana, har yamman da zai a yi transaction zai fita daga wannan ɗaki zuwa duk sai ta kwashe komi.
Mm. Ya koma can sai ta cinye ƙarfin shi. Mm.
Ko da zai je wancan ɗaki a empty zai je a ɗakin da zai huta.
Ba labari. Mm.
Saboda tana baƙin ciki waccan ta je ta ɗanɗani roman da ita ta ɗanɗana.
Ita ta mm.
To a nan na taɓa samun wani gaskiya jami'in tsaro ne, ɗan sanda ne, ce gaskiya magidanta a wannan gaɓar, ya ce ya kamata magidanci ya zama shi san shi magidanci ne.
Mm.
To in ka yi mu'amala ka san iyakar mu'amala da za ka yi, ta yadda ko da za ka koma wancan ɗaki ka tafi da saura, ba duka ƙarar da komi a wannan ɗakin ba, ta yadda ko da za a koma wancan ɗakin ba ka iya wata mu'amala tsakaninka da mai girki ta gaba.
Ka a wuce wurin. Mm. Mm. Ba labari. Mm.
Malam, me kake so ka ce a wannan gaba? Don gaskiya shi zance maka gaba ce wadda take da matuƙar muhimmanci.
Wato haɗa mata biyu a gida guda abu ne wanda yake yana da nauyi kuma yana da wahala wajen kula da su da sa musu ido da tarbiyyarsu, ba ma 'ya'yan da za su haifa ba, su karan kansu. Kafin amsa tambayar ka, akwai wani abu wanda ya faru.
Na'am.
Miji ne yana da uwar gida sai ya ƙaro amarya. Da ya ƙaro amarya sai ya fahimci da uwar gidan da amaryar ba sa kishi tsakaninsu.
O, ba sa kishi su biyu.
Ba sa kishi tsakaninsu. Sun haɗa kansu suna abokantaka, suna kaza suna kaza. To wannan abin sai bai dame shi ba. Bayan wani lokaci sai ya sa ido sai ya ga a to ai kuma bancin rashin kishin kuma yanzu kuma soyayya da kusancin nasu ya ƙara yawa.
Sai bai dame shi ba? Ok, na'am.
To wannan sai ya ja hankalin shi. To da ya sa ido sai ya ce musu ya tafi. Ya shirya ya wanka ya ɗauki kaya koma ya fita. Da ya fita sai ya je sai ya zagayo, sai da ya ba da kamar minti 40 sai ya zagayo ta bayan gidan, sai ya hauro ta katanga sai ya duro. Da ya lallaɓa ya lallaɓa ya lallaɓa ya lallaɓa ya tafi ya je har ɗakinsu. Sai ya ga ashe mu'amala suke yi ta maɗigo, Allah ya kiyaye.
La hawla wala quwwata illa billah.
Tsakaninsu, Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
To wannan kaga wato me ya haifar da wannan? An auro su su biyu a matsayin matan aure, amma kuma mai yiwuwa bai da lokacin kula da su, bai da lokacin biyan musu buƙata, bai da lokacin sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura a kan shi, bai da lokacin saukewa. Ya yi tafiya ya je can, ya dawo can, ya dawo daga tafiya a gajiye, ya gama gobe da safe zai ƙara tafiya.
To wannan sai shine ya ba su wannan damar har sheɗan ya shigo tsakaninsu. To wannan tambayar ta farko da wannan babban malamin ya yi daga Kebbi akan matan shi guda biyu suna ainihin wato yi mai wani abu na hatsabibanci. In ya shiga ɗakin wance sai ga bata da karsashi. In ya dawo
A shi ne farko zai ga misali zai iya mu'amala da wannan. Sannan oh, duk da akwai wannan ɗin fa, amma misali a fara kallon shi ta nan gefe. Cewar zai yi mu'amala a ɗaya ɓangare, amma ranar da girkin ya ƙare ya koma wancan gefe sai ya zama to ba zai iya mu'amala ba.
Ba labari.
Eh, to sai zaman to akwai shi ake bayan cewa wani lokaci su mata akwai wani suna da ake abu, amma bana so sai na faɗa. To shine aka ce to akwai makirci a ƙarƙashin wannan. To kuma sai muka ankarar da shi, kuma wani ya taɓa ce mun yake cewar a'a, magidanci fa ya lura kada ya zama to ya ƙura gudun shi a dai ɗakin.
In ya dawo kuma sai ya zama an samu matsala.
Sai zama ɗakin sai zama ɗakin bacci, nan kuma ɗakin mu'amala.
To wannan in ya fahimci wannan, dama amfanin consulting da tambayan malamai kenan. Yadda ya samu wannan matsalar ya zo ya tambayi malamai, to sai a nusar da shi kuma a haska shi, a sa shi akan hanya. Cewa abin da ya kamata ya yi shine ita wannan matar tashi wanda yake samun matsala da ita, ita wanda in ya shiga ɗakin ta ba ta iya komai, sai ya ƙoƙari ya samu mata magani. Magungunan da su kare ta daga asiri, daga jifa, daga tsafi, daga wani abu makamancin haka. Ya ƙoƙari ya samu mata ainihin magunguna a wurin malamai a ba ta ta dinga amfani da su, za ta warke insha Allah.
Na'am.
To zai ci gaba da ainihin haka, sannan kuma kai ya sa ran bayan matsalar ta wuce, matsalar ta wuce. Me yiwuwa za a ƙara samun wata matsala a gaba. In aka ga an bi ta nan ba a samu cin nasara ba, to za ta ƙara bi ta wata hanya. To wannan shine shawarar da ainihin za mu bashi.
Na'am.
Ita kuma su kuma magidanta waɗanda suke samun ainihin matsala na suna da mata guda biyu, matansu suna yin musu wani abu wanda su ba su fahimta ba. Shine ka ci gaba da ainihin tarayya da matarka, ita kuma ta yi ƙoƙarin ta ga duk wani abu da kake da shi na wayannan kwanakin ta ɗibe, duk wani albarka ta ɗibe, duk wani ƙarfinka ta ka ƙara a wurin, sannan ta baka ka je ɗayan ɗakin yadda ba za ka iya komai ba. To kaga a matsayin magidanci sai ya zama namijin na gaske. In yana ɗakin wancan ya san irin mu'amalar da zai da ita, kai ya wuce wannan mu'amalar. Kai ya wuce wannan mu'amalar. Duk yadda ta so a wuce kai ya wuce, saboda ya samu damar da zai biya ma ainihin ƴan uwarta ainihin haƙƙi. Kuma ga mijin da yake da mata biyu yana da muhimmanci ya dinga motsa jini gaskiya.
Na?
Yana da muhimmanci ya dinga motsa jini. Duk wanda yake da mata biyu. Saboda da gwargwadon yadda jini yake gudu a jikin mutum, da gwargwadon yadda zai dinga samun ƙarfin biyan buƙata ga iyalansa. Misali mai sauƙi shine kamar jami'an tsaronmu. Jami'an tsaronmu duka dai jami'an tsaro, duk wani jami'in tsaro wanda yake da kaki kuma yana aiki sosai, zaka ga suna da wato ba su da ragwanci wajen biyan ma matansu buƙata.
Buƙata na.
Kuma dalili ba ma jami'an tsaro ba, har 'yan ƙwallo ma, har matasa masu ƙwallo wanda suke ƙwallo suna da iyali, zaka ga suna da ƙoƙari sosai wajen biyan ma matansu buƙata. Dalili kuma shine kullum jininsu yana tsinkewa. Za su je da yamma za su yi gudu, gobe za su je za su to galibi sai ka samu wani magidancin ya fi shekara 10 bai motsa jini ba. To wannan yana haifar da matsala gaskiya.
Gaskiya.